Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 8 ga watan Safar shekara ta 1447 a hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Ƙungiyar malaman jinya da ungozoma a Najeriya ta ce bata janye daga yajin aikin gargaɗi da ta tsunduma a ƙasar ba. Ministan Lafiya Farfesa Ali Pate ne ya ce ƙungiyar ta janye daga yajin aikin a jiya Juma'a a ganawarsa da manema labarai a Abuja. Sai dai bayan sanarwar ministan, ƙungiyar ta ce bata janye daga yajin aikin ba. Gwamnatin jihar Oyo ta tabbatar da kama wasu mutane 14 da laifin sayar da gurɓataccen man dizal a kan hanyar Legas zuwa Ibadan a jihar. Babban mai taimakawa gwamnan jihar kan sha'anin tsaro CP Sunday Odukoya mai ritaya ne ya tabbatar da hakan ga 'yan jaridu. Ya ce waɗanda aka kama an gurfa wato aka kama na gudanar da ayyuka ba bisa ƙa'ida ba, kuma za a gurfanar da su a kotun tafi da gidanka ƙarƙashin hukumar shari'a don fuskantar hukunci. Rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja ta kama wani shugaban makaranta da wani jami'in tsaro da mai gadi da ake zargin su da kisan wata ma'aikaciyar jinya da jaririya 'yar wata 14 bayan karɓar kuɗin fansa naira miliyan 3. Kwamishinan 'yan sandan birnin Saka Adewale Ajo ne ya bayyana hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a Juma'ar nan. Inda ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a makarantar Clear Hope Foundation Academy da ke unguwar Dawaki a Abuja. A nan ma rundunar 'yan sandan jihar Benue ta tabbatar da kuɓutar da ɗalibai shida na makarantar koyon aikin lauya ta ƙasa da aka yi garkuwa da su a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa jihar Adamawa daga jihar Anambra. Rundunar ta tabbatar da hakan ne a wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a ta hannun mai magana da yawun rundunar Udeme Edet. Ta ce ɗaliban na kan hanyar su ta zuwa Yola a lokacin da suka haɗu da masu garkuwar a iyakar Benue da Taraba. Wata babbar kotu a jihar Ondo ta dakatar da gwamnatin jihar daga naɗawa ko kuma amincewa da wani mutum a matsayin sarkin Alabon a yankin Ubo da ke ƙaramar hukumar Ilaje ta jihar. Mai shari'a T.M. Adedefe ne ya yanke hukuncin a zaman sauraren shari'ar. Ya ce babu wani wanda gwamnatin jihar za ta naɗa a kan matsayin har sai kotun ta kawo ƙarshen shari'ar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.